Hajiya Ramnatu Isa Kashe ta sami yardar al'ummar birnin Mayahi domin amincewa da wakilcinta a zaɓen 'yan majalisar dokokin shekarar bana da zai gudana a ranar 27 ga watan Disamban shekarar 2020, wanda za ta yi takara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PNDS Tarayya. Hajiya Ramnatu Isa Kashe mace ce mai kuzari, himma da son kawo sauyi nagari a cikin al'umma. Mace mai shawara da al'ummarta, mace mai son ci gaban matasa, mata da 'yan mata da ma dukkan al'umma. Kullum gurin Hajiya Ramnatu Isa Kashe shine a gudu tare a tsira tare, a haɗa kai tamkar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin taimakon dukkan yanki. Saboda wannan kyawawan manufofi ne yasa al'ummar birnin Mayahi yarda da amincewa ga wannan jaruma kan yin takarar dufite domin wakiltar al'ummar wannan yanki a majalisar dokokin ƙasar Nijar. Yarda da amincewa da take samu daga al'ummar wannan yankuna yasa muna daɗa fatan alkhairi, domin yardar jama'a alama ce ta yardar Allah. Don haka muna kira ga al'ummar yankin Mayahi da ku fito da fifi a ranar zaɓe. Ku zaɓi jaruma fasihiya mai san ci gaba da kawo sauyi, Hajiya Ramnatu Isa Kashe, a matsayin wakiliyar al'ummar birnin Mayahi a majalisar dokokin ƙasar Nijar. Madam Magaji mai girma Ramnatu Isa Kashe, Allah ya sa a dace.